Aiki jami'i ne na ƙasa ya hau aiki duk ini in ya hau sai ya sauko da kuɗin da sun hi salaire ɗin shi a so uku.
Shi kenan da ya hito da gida kawai shi ga abin da ya kai shi.
Maka nan kwanaki na maka wannan zance. Duk yawancin ma'aikatan da suke tafiya aiki, musamman ma'aikatan gwamnati, gurinsu mi za su kawowa gida kuma mi za su sa dabara. Babu zancen gurin cewa a ni yanzu an sa ni jami'i, an bani matsayi, an bani wuri da zan aiki da ƙasa, da sunan ƙasa, dan ƙasa, dan biyan buƙatun ƙasa, da biyan buƙatun al'ummar ƙasa da ke unhwani da wannan aikin nawa. Ba shi ba ne ya damu mutum. A'a, shi abin da zai samu dai ya kawo gidan. In ya samo shi ya warto shi ya kawo shi gidan shi.
Yaki halal, yaki haram.
Shi yaki halaka, yaki haram, yaki iri iri, babu abin da ba su yi don su kawo gida. Dan shi kaga yanzu ƙasar ta riga ta guje. Zancen cin hanci da rashawa ya yi ma mutane katutu.
Ya bi jikin mu, ya bi.
Ya yi kamar ya bi jiki mutane yanzu an kamar yanzu in kai baka da abu, sai kaga wannan dibin ka kamar kai mahaukaci kake, kowa ba kake. Tunda kai baka da abin da shi yake da. Kuma abin da yake da abin zalunci ne, ha'inci ne, yaudara ce, cuta ce zuwa ga ƙasa kuma zuwa ga al'umma ƙasa. Ka fahimta? To duka wannan abubuwan ne da ya kamata a ce yau a matsayinmu na 'yan ƙasar da mun kai imanin da cewa mun ɗauki niyya da hanya da tuba na neman cin gashin kanmu, to sai mun yarda mun sake tunani, mun sake hali, mun sake kuma an ɗauki matakan hukunta wanda suka yi ba daidai ba. Tunda in babu hukuntawa, babu matsala, babu lahiya in babu a hukunta wanda kai an baka amanar ƙasa. Amana ce an baka ta ƙasa, jami'in ƙasa an baka amanar ƙasa, shikenan kawai kanka kai ma aiki. Kuma wannan duka ɓangare ɓangare ko ina. Da can ne zaka samu wanda ga ce maka shina in zai yin wani abu yana tuna da Allah. Ai suke wanga abun bai cin mini gobe. Kamar yadda kullum maluma suke faɗi, suke wa'azi suna kwatanta in ka zalunci al'umma matsalar ka ta hita wanda ya zalunci mutum guda. Paske in ka zalunci mutum guda amana ce tsakaninka da shi, in ka nemi shi kafa yayi yahi baka shikenan. Me in an ka baka amana ƙasa, ka zalunci ƙasa da sunan da matsayin da aka baka, ka tattara abin duniya.
Mutum miliyan 27.
Mu miliyan 27 ne, sai in ya ce ya yahe maka.
kowa na da haƙƙi
In mutum guda abu yayi ba, tana nan. Ai radda ake shari'a ba ra'ayinka ta tambaya ba, Allah ne ke. Ko shi ai ba shawara da kai da an ka halicce ka ai maka shawara. Da Allah zai halitta mu babu wanda ya ma shawara. Kuma babu uwar da an kai ma shawara na a za a bata ɗa kaza ko za a bata ɗa kaza. A'a, Allah ne ya ga dama ya halicce ka sai ya zaɓa maka uwa, ya zaɓa maka uba, ya zaɓa maka gari, ya zaɓa maka dangi, ya zaɓa maka ƴan uwa. Don haka ne ya ba da umarni cikin Kur'anin shi ya kwatanta yadda ya kamata duk ɗan adam su yi rayuwa, su dangantaka su, su zumuncin su, su ƴan uwantaka su, su abin da ya kamata su yi tare da suna hana kansu abubuwan da ya ce wanga bai da kyau, wanga bai da kyau. Kuma gashi nan an ba mu bayani yana nan cikin Kur'ani, yana nan cikin hadisi. Kenan wanda zai samu sa'a ya karanta, in ma baka iya karanta ba ka tai wa'azi, ka saurari wa'azin da maluma suke yi.
Kullum suna maimaita.
Malumman na gaske, tunda akwai malumman wanda suke ga su ga kamar su. Waɗansu yau an gane su ga sunan kiri-kiri tunda mun ji abin da waɗansu maluma suke faɗi.
Da yake mun yi wannan shinhuda akan abin da ya shafi tafiyar ƙasa, bari mu da bisa kan waɗansu bayanai da ke yawo a 'yan kwanakin baya-bayan nan na cewa na ji ma rahoton wata kafar rediyo na cewa biyu daga cikin ƙasashe na ECOWAS sun fara neman buƙatar kila su sake koma ƙungiyar Siriya ko kuma ECOWAS. Kafin mu fara ma shirin na kaji na ɗan sa maka wannan rahoton. Duk da yake a nan Niger dai da kuma Burkina babu wata sanarwa ta hito ta ce akwai wannan zancen. Amma ka cikin rahoton an ce mai magana da yawun shi shugaban ƙasa Tinubu ya tabbatar da haka
Wannan almara ce suke, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Wannan magana ba ta da, ka san mutanen ga waɗanda wanne dans une phase de guerre informationnelle, yadda ake kokowan neman a hudar da mutane. Ana son a yi ta ba da mugayen labaru na ƙarya na dan a huɗa mutane. Yanzu nan da Mali da Niger da Burkina, mu ne muka ba da haɗin kai muka ce mun ɗauki niyyar haɗa kanunmu mu aiki tare, musamman abin da ya shahi diplomasiya, abin da ya shahi tsaro da abin da ya shahi tattalin arziki na kyautata rayuwar ƙasashenmu gaba ɗaya da al'ummar ƙasashen.
Kenan wannan haɗin kai ne da mun ka yi shi depuis le 6 juillet 2024 da an ka yi installing la abin nan, aka yi ya ce mashi la Confédération des États du Sahel. Wannan magana ai an wuce ta. Yanzu dan wani ɗan Najeriya ko dan wani Faranshi ko dan wata ƙasa shine zai zuwa ya ci muna albasa da baki, ya kwatanta wai cikin mu akwai wata ƙasa daga son ta sussuce ta koma CEDEAO. Wannan ba rudani ba ne. Dan Allah da Annabi, wannan zancen kakku yaɗa shi, kakku ci gaba da yaɗa shi, yana cikin yadda suke yi domin su rudar da mutane.
Sun ce Ƙasashen har sun rubuta takarda zuwa ga
Zancen banza ne, suka hiddo takardar. Wanda ya ce an rubuta ya huddo, ai bai magana haka nan, ya huddo ya ce gashi an rubuta.
Ga sa hannu, ga komai.
Niger ta rubuta ta ce a ta tuba CEDEAO, da Allah ku yahe muna. Ko kuma Burkina ta ce a mun ga mun yi kuskure, mun tuba, ku yahe muna. Ko Mali ta ce haka nan, su rubuta. Ai wadi ai da sun samu guntun takarda hiddo ta suka yi wadi. Kenan yanzu dan wani ya zo ya yi shirmen shi, wani kakakin Tinubu ko kakakin wane ne ma, zaka ɗauka wannan magana ka a zo su waɗanda da ke yaɗa wannan magana, waɗanda kafofin labaru nasu wanda suke yaɗa wannan magana don su rudar da mutane ne, tunda suna kwatanta cewa wai tunda mun ce mun huta daga mun kawace mu CEDEAO. CEDEAO, ka ji sunan ta fa, CEDEAO wa, CEDEAO, eh, CEDEAO. To mu yawo za mu ta yi muna ta taɓa ga zai ma tambele. A'a, mu abinda muka ce za mu yi, mun ɗauki niyyar za mu yi shi don mu kare kanmu zuwa ga munahicin Turawa da suka yi ma CEDEAO katutu, suka danne ta, suka juye ta, suka kame ta, suka yi abin da suka yi da ita. UEMOA ma haka, kuma Union Africaine ma haka, ko kowar da muke yi yadda al'ummar ƙasashenmu kamar yadda suka wuto shekaran jiya, kowa ya gani ai. Ƙiri da ƙiri kowa ya gani, duk duniya ga kowa ya gani Nijar, yadda al'ummar ƙasa suka wuto birni da ƙauye suna ba da haɗin kansu akan wanga tahiyar da aka yi da wanga tsarin da suke goyon bayan shi. Kuma ba tsari ba ne da zai cutar mu, tsari ne da zai gyara mu, babu shakka. Kuma yanzu maganar da ake, ka riƙe shi da kyau ka ji. Yanzu wannan magana ai ba dan mun ce mun hita da CEDEAO ba, a shi kenan mun bata da Najeriya da 'yan Najeriya da al'ummar Najeriya. Wannan ba gaskiya ne ba. Duk wanda ya faɗi wannan zalunci ne yake, rudani ne yake. Da Nijar da Najeriya sai duniya ta ƙare, sai tashin kiyama ana tare. Tunda muna nan da iyaka, kana da gonar ka can, ina da gona ta nan, kana da gidanka can, ina da gida nan, kana da diyarka nan gidana, ina da diyata gidanka. Ka ce mu rabuwa zai raba mu? Wani ne zai, wani irin rudani ne zai raba mu, wanda mutum na can wajen 6000 km daga Paris shine zai ce akwai kaza dan hauka, sai mu ce mu yanzu ma mun ɗauki an raba mu?